Ai akwai wani wali da aka yi a Fas, a Morocco aka yi shi, Abdulaziz bin Mas'ud da Bak. Shi yadda malamai suka sani zahiri a lokacin sa ba shi da malami, bai yi karatu na zahiri ba. To kuma katsa lokaci guda Allah ya mabudi yana cewa shi waliyin Allah ne. Saboda haka malaman zahirin nan ba su yarda da shi ba, suna ganin to a yaushe ma yayi karatu har bare zama waliyin Allah. Almajirin sa ɗaya ne, Ibn Mubarak. Sai shi almajirin nasa yake cewa da su, to ai ba ku yanke ma hanzari ba, kamata yi ku zo ku zauna da shi, abinda kuke da'awar ko kuke ganin bai sani ba ku yi mata tambaya akai. In kuka ji bai sani ba shikenan sai kuma hukunci. Kawai dan ba ku san malamin sa ba, Allah ba yana da ikon ya sanar da mutum ba malami ba? Sai aka ce eh to haka ne. Ko suka zo suka same shi, za su yi mai irin wannan tambayoyin. Suka tambaye shi, yanzu idan mutum ya rabkarwa a sallah me zai yi? Suna ganin wannan matsala ce karama ma, mai ƙaramin karatu, sai saboda sun san bai karatu ba, ana ganin a matsalar sallah ma za a kure shi. Suka ce mutum ne zai sallah sai ya rabkarwa ya ƙari ko kuma ya rabkarwa ya rage, me hukuncin sa? Sai ce idan ya rage zai sujada kabli saboda kaza da kaza da kaza, dalili manzala wata ran an yi kaza, ya kawo abin da suka sani. Su sun san bai karatu ba kuma. Yace a fiqhun ma saboda malam wani ya ce kaza a littafi kaza, malam wani ya ce kaza a littafi kaza, kafin ya fara ba su amsa sai da ce daman sufi ne mutumin ko ba sufi ba ne, irin mu ne ko ba irin mu ba? Suka ce kowane mutum ne ma. To sai ya faɗi wannan amsar, ya ce in kuma ƙari i ga abin da zai, sai suka ce to amma mun yi mamaki, ka ce in irin ku ne ko irin mu, me bambanci da irin mu da irin ku? Sai ce irin mu sufaye bai ma taso in yi kuskure a sallah. Na tsaya gaban Allah ba zancen wani kaɗai. Ku ne za ku yi kaɗai, kana tunanin duniya ko kana tunanin zan je gari kaza ko kana tunanin cinikinka, ku ne za ku yi kaɗai a sallah. Amma iri na in tashi gaban Allah in kuskure, daga ran nan zan irga kaina ba musulmi ne.